Fadar Shaiɗan, al'ajabin Flight 19. Bermuda Triangle kamar yadda Turawan Yamma suke cewa, ko su ce Devil's Palace, wato fadar Shaiɗan. Hatsabibin guri ne wadda yake lankwamewa duk abin da ya keta ta cikinsa. Jiragen ruwa da na ƙarƙashin ruwa da jiragen sama babu adadi sun ɓace ɓat, ba su ba mutanen cikinsu, ba kuma amsa ɗaya da za ta fayyace mana dalilin ɓatarsu. Nemi bidiyon mu na farko akan fadar Shaiɗan domin jin bayanin wannan hatsabibin guri da ke cikin tekun Atlantika. Mun faɗi dalilan da ya sa mutane da jiragen na sama da na ruwa da na ƙarƙashin teku suke ɓacewa a gurin duk cikin wani firgitaccen yanayi, babu zato babu tsammani. Kuma har ya zuwa yau babu amsa ɗaya tilo da za mu iya dafewa a matsayin dalili, duk kuwa da ci gaban fasaha da muke da ita. Mun yi wasu daga cikin labaran ɓace-ɓacen da suka faru a gurin, a cikinsu har da al'ajabin jiragen Flight 19. Al'ajabin jiragen Flight 19 ya faru ne da misalin ƙarfe 2:10 na rana a ranar 5 ga watan Disamba na shekarar 1945. Kamar kowace rana, wannan ranar ma bata sha bamban ba a farko-farkon al'amarin. Ranar ne za a yi atisaye na 19, dalilin kuwa da yasa ake kiran lamarin da Flight 19 kenan. Ana kiran jiragen atisayen da sunan TBM Avengers, yardaddun jiragen jefawa jirgin ƙarƙashin ruwa bom ne. Har guda biyar ne da ake horaswa da sojoji akan yadda ake jefa bama-bamai, ƙarƙashin horaswar ƙwararren matuƙin jirgi kuma babban mai ba da horaswa Laftanar Charles C. Taylor. Sun tashi daga tashar jirgin Naval a airport ɗin Lauderdale da ke jihar Florida. An shirya jiragen Flight 19 ne domin yin darasin sa'o'i 3 wadda ake kira da Navigation Problem Number 1, wato dai matsalolin sarrafa kewayawa lamba na 1. Shirin atisayen nasu na da fasalin alwatika inda za su fara nufar gabas daga gabar tekun Florida. In sun je gun da ake kira da Hens and Chickens Shoal za su gudanar da darasin jefa bama-bamai. Daga nan za su juya arewa zuwa tsibirin Grand Bahama. Wannan hakan ke nufin dole sai sun kutsa ta cikin fadar Shaiɗan, wato surƙuƙin kusurwar Bermuda, kafin su canza hanya a karo na uku kuma sai su juya zuwa kudu maso yamma farkon inda suka taso, wato airport ɗin Lauderdale. Duk jirgi ɗaya na ɗauke da sojojin ruwa ko na ƙarƙashin ruwa uku, kuma akasarinsu sun yi sa'o'i sama da 300 a sararin samaniya, wadda hakan ke nuna darasin ba wani sabon al'amari ba ne a gare su. Da farko Flight 19 ya ci gaba da tafiya kamar na Flight 18 da ya gabata kafin shi. Laftanar Taylor da sauran sojoji sun yi ta lugudan bama-bamai a lokacin da suka isa Hens and Chickens Shoal. Misalin ƙarfe 2:30 na rana sun gama aikinsu ba tare da wata matsala ba, sai dai jim kaɗan ya juya arewa domin tafiya ta biyu. Wani abin mamaki ya faru wadda har zuwa yau ba a iya warware shi ba. Laftanar Taylor ya yi wayar rediyo zuwa duk wadda Allah ya sa ya ji. Ya fara ba da bayanin kamar haka. Na'urar nuna alƙibla guda 10, biyu a kowanne jirgi, duka sun dubulbule ba sa aiki. Ba mu da tabbas akan alƙiblar da muke kai domin sama ta yi duhu bisa wani ƙaton gajimare da ya tare mu. Ƙaƙƙarfar iska kuma mai tsananin zafi ta kewaye dukka jiragen. Ba mu san yanzu inda muke ba. Lallai waɗannan saƙonni da Laftanar Taylor ya tura sun isa masu firgitarwa domin kasancewarsa wadda ya san aiki kuma ya san hanya ba jiya ba ba yau ba. Kaji yana irin wannan bayanin to fa tabbas akwai matsala. Ai kuwa sun dace a inda wani sojan Laftanar Robert F. Cox, wani mai koyar da sojojin ruwa tuƙin jirgi da ke shawagi da sintiri a kusa da gaɓar tekun Florida, shi ne na farko da ya fara jin isowar saƙon rediyon su. Nan take ya sanar da tashar jirgin ruwan sojoji halin da ake ciki. Sannan ya dawo tuntuɓar ƙungiyar Flight 19 don tambayarsa ko suna buƙatar wani abu. Dukkanin na'urar nuna alƙiblinmu sun dubulbule, kuma muna ƙoƙarin nemo tashar da muka taso Lauderdale, jihar Florida ne, in ji Laftanar Taylor. Muryarsa tana rawa. Ya ƙara da cewa inda muke yanzu muna iya hango kore kamar dai akan tsibiri, amma na kasa fahimtar nisan da ke tsakaninmu da ƙasa, kuma ban iya gane wanne tsibiri ba ne. Masana da yawa na cewa wannan batu ba shi da ma'ana, kasancewar shi Laftanar Taylor wadda aikinsa ne yin irin wannan atisayen kusan ya gama fahimtar kowanne tsibiri da ke yanki. Abu na ƙarshe da aka ji daga gare su shine wani ƙugi mai ban tsoro. Shikenan sun ɓace ɓat.
Nan take sojojin ruwa suka fara shiri domin binciko halin da jiragen Flight 19 ke ciki. Da misalin ƙarfe 7:30 na yamma, wasu jiragen sama na FMB Mariner suka tashi daga tashar su ta Lauderdale suka nausa cikin teku wajen da suke zaton za a iya samun Flight 19. Bayan minti 20 kacal, kun san me ya faru? Ai su ma jiragen bin sawunsu da mutanen cikinsu su 10 sun ɓace ɓat. Da hasken farkon safiyar washe gari, sojoji suka tashi jiragen ruwa da na ƙarƙashin ruwa da kuma jiragen sama fiye da 300 don nemo jiragen Flight 19 da kuma jiragen Mariner 'yan bin sawun da su ma suka ɓata. Tsawon kwana 5, jirage sama da 300 suna ta tafka bincike tare da kewaya sama da mil 300,000. Amma fa babu wadda ya zo da wata amsa mai fa'ida. Babu su, babu jiragensu, babu gawarwakinsu, kuma babu koda burbushin tarkacen jiragensu.